Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 58, kuma kashi na ƙarshe insha Allah. A Sauriya kam sun yi ibada managarci, inda bayan sun yi aikin hajji ya sake tarkata su zuwa birnin Madina. Suka zauna a gida na musamman da abokin mai martaba ya basu. Sai da suka samu watanni 2 cif sannan suka sake dawowa Makka suka yi umra. Daga nan suka dawo birnin Mangaye cike da cikar haiba. Ummul ta yi ta rabon tsaraba don har da bayi sun samu rabonsu, saboda ita ma hannunta a sake yake kamar yadda na Dr. Nira yake. Shekara 26 da suka wuce. Bayan wannan shekaru, nasarori sun cika masarautar Mangaye ta kowane fuska, don hatta da gine-ginen masarautar an canza masa fasali, ya koma na zamani fiye da shekarun da ya shuɗe. An samu rashi da ƙaruwa, cikin wanda aka rasa su ne Umma, Mai Martaba da Abba Waziri, tare da Jakadiya mahaifiyar Salis, mijin Gimbiya Laila, ƙanwar Sadauki, da wasu cikin bayi da yara, sai kuma ƙaruwar da aka samu su ne matan Sarki Ali, wato Gimbiya Nira da Gimbiya Umar, sun ƙara cika shi da albarkatun 'ya'ya, inda kowacce sai da ta haifi set ɗin 'yan biyu huɗu sannan suka yi auta. Amma Gimbiya Nira ta rasa set ɗaya wanda ta haife su a bakwai ne kafin ta gama wanka suka koma ga mahaliccinsu, yanzu set uku gare ta. Ummul ta yi auta da takwarar sarki da takwarar Sadauki wanda ya fi dukkanin 'ya'yan nuna son mulki, haka kowa ya shaida yanayin sassak na Sadauki. Nira kuma da takwarar Imam ta yi auta, inda kai tsaye ake kiran yaran da Sarki Ƙarami da Waziri Ƙarami. Jimlar yaran Sadauki guda 18, wanda Dr. Nira ke da takwas, maza biyar mata uku, Ummul Bait 10, maza shida mata huɗu. Yaran sun taso da ƙaunar juna inda baka gane 'ya'yan Ummul da na Nira sai idan ka ga kamanni, domin yara mata sun biyo iyayensu mata ne, yayin da maza suka biyo Sadauki. Yanzu haka Abdurrahman da Abdurrahim, Adina, Adiba, Alima da Abida duk sun kammala university, domin karatun nasu tare ya riƙa tafiya saboda ba sa da tseraya da juna. Haka duk suna aiki, domin 'yan matan huɗu dukkaninsu likitoci ne. Sun gado Dr. Nira wacce ta ajiye aiki ita da su Dr. Shahid. Suka bar wasu twins ragamar kula da Mungaye Clinic, wanda wannan shine burin Sarki Aliyu. Yadda ya gina da kansa to ya zamo jininsa na halal ke kula da gurin. Su kuwa samarin biyu sun zamo 'yan kasuwa irin abinsu, inda suka amshi ragamar kula da kasuwancinsa baki ɗaya. Sauran 12n duk suna karatu, wasu na dab da kammala digiri, wasu sakandare, autoci ne ke matakin firamare. Suna shekarar ƙarshe ne su ma. Su Dr. Twins kuwa bikin aurensu ya gabato, inda duk suka haɗa kansu da 'yan uwansu maza tamkar yadda mahaifansu suka yi. Za a yi bikin tuwo na maina bisa tsarin da masarautar take son kasancewa a kai, domin yanzu ta cika tab da iyalai maza da mata, wanda set ɗin 'yan biyu suka fi yawa ta fannin maza, domin 'yan biyu mata ba su cika yawa ba. Haka zalika Laila, Zuhura da Maryam suma an samu ƙaruwar iyalai masu yawa a fanninsa. Sai fatan Allah ya raya su bisa sunnar manzon tsira. Ƙarin babbar cikar burin shine na samuwar cikar burin Sadauki a kan Ummul, inda ta zamo mai tarin ilimin addini, domin tun daga kansu Abdulrahman har zuwa su Auta Aliyu, Ummul Bait ce malamin su ta farko a fannin karatun addini. Shi yasa wani lokacin in suna jin raha Sadauki kam kira ta da malaman masarautar Mangaye, yayin da sunar ke faranta mata rai, dan ta ce ta fi son a riƙa kiranta da sunar sama da Gimbiya. Hakan yasa su Mami Fulani kan ambata mata sunar lokaci zuwa lokaci. Su Ummul an gama zama matasan dattijai masu faranta wa yaran ta fuskar da shari'ar Musulunci ya aminta da shi, domin duk tarin dukiya da gatan da suke ciki bai saka sun bari sun lalace ta hanyar barinsu suna yin abin da suka ga dama ba a lokacin da suka so. Ko me za su gudanar bisa tsarin addinin gaskiya gaskiya ne, wanda Malama Ummul ta tsaya tsayin daka a kai, wanda a matsayinta samu masarautar da shi sai ta ɗora da nata har wannan nasarar ya tabbata, suka zamo abin koyi da al'umma. Su Mami Fulani kuwa sun tsufa amma mai kyau, domin shekarunsu ya ɓoye tsufansu. Wannan kuma duk ya samu ne bisa aikin alkhairai da bautar Allah da dukkan zuciya mara ɗauke da tsatsa, wanda shine tsanin matakin samuwar tsufa mai tsafta. Ya Allah, ka ba wa kowa tsufan da zai zamo abin san barka da shi. Allahumma amin.
Da yammacin ranar Asabar iyalan Sarki Ali Sadauki duk suna zaune a babban falo inda baka jin komai sai hirarrakin su cike da fahimtar juna, duk kuwa da muhawara suke yi akan wasan bal. Twins 'yan matan na gefe daban suna firar yadda suke son abinsu ya sake faɗaɗa Mungaye Clinic zuwa gina wani reshe a tsakiyar birnin da wajenta. Sadauki ne ya sauko cikin shigar jallabiya mai hula, haibarsa ta sake fitowa wanda hutu ya gama samun mahalli. Suka miƙe tsaye cikin bashi girma har sai da ya zauna, sannan suka zauna suna jero masa gaisuwa na yana amsa cike da fara'a gami da saka musu albarka. Duk suka natsu cike da ladabi, lamarin da ya sake faranta ransa matuƙa. Ya bi damar yana tambayar su abin da suke da buƙata daga gare sa. Ai kam take twins suka haɗa baki wurin sanar da shi muradinsu. Kafin ya furta kalma, Abdulrahman ya tabbatar masa da za su samu cikar burinsu. Ɗan uwansa Abdulrahim ya jaddada masa da kalaman ɗan uwansa tare da umartar su da su duba inda ya kamata a soma aikin ginin clinic ɗin. Murmushi Sadauki ke yi na sake miƙa godiya ga Allah da ya nuna masa ranar da zuri'arsa za su maye gurbinsa wurin aikin alkhairi. Twins sai murna suke tamkar su miƙe su taka rawa, sai dai abin da ba su iya ba kenan, sai suka soma miƙa godiya ga Rabbul Izzati mai cikawa bayi burukansu na alkhairi. Hira mai cike da ƙaunar juna suka ci gaba da yi tare da mahaifin nasu zuwa can Dr. Nira ta fito cikin kwalliya irin na attajiran mata, cikin shigar da kakkar lace, sai ƙamshi ke fita a jikinta. Ita ma miƙewa suka yi sai da ta zauna gefen Sadauki sannan suka zauna tare da gaisar da ita. Ta amsa tamkar yadda abinsu ya yi cikin fara'a. Aka ci gaba da hirar da ita cike da nishaɗi. Bini-bini Sadauki sai ya kalli ƙofar falon Ummul yana dakon ta fito, amma shiru. Nira ta lura da shi sai ta girgiza kai tana jinjina wannan ƙauna tasu, domin ita ma hakan yake ga Ummul. In dai za su zauna irin haka kafin ya fito, ta yi ta kallon hanyar falon su kenan. In ko ta ga bai da niyyar bayyana, tsam za ta miƙe ta shige falon ta taso ƙeyarsa. Tun yara na jin nauyin hakan har suka saba. Don wata ran kafin ta tashi zuwa fito da shi, twins za su soma cewa, "Hajiyarmu, abinmu yau shiru." Sai kuwa ta miƙe tana cewa, "Bari na dubo muku shi." Inda tana wucewa za su saka dariya su da Nira. Tun ba ta gane ba har ta gano, sai lamarin ya riƙa faranta ranta. Ganin iyalansu sun gano matsayin Sadauki a ruhinta na daban ne. Adiba ce ta tura wa Ummul saƙon suna jiran fitowarta saboda ta lura da yadda mahaifinsu ke ta kallon ƙofar falonta, duk da a wayance yake yadda ba mai gano sa sai wanda ya saka ido. Dan shi bai iya tsallake su zuwa fitowa da ita, sai dai ita yarinyar na ƙoƙarin kaucewa nuna damuwar abinsu akan mahaifiyarta gudun kada ran Dr. Nira ya soso, duk da bata taɓa hango makamancin hakan a fuskar ba, amma dai tana kiyaye ɓacin rana wanda shaiɗan kan iya assasa shi. Ai kan ba jimawa sai ga Ummul ta bayyana cikin shigar lafaya mai ɗan karen tsada. Ƙamshin turarenta ya cika falon domin kowa sai da ya shaida isowarta ta yadda suka riƙa lumshe idanu suna shaƙar ƙamshinta wanda yake na daban. Domin Dr. Nira ta sha tambayar ta wani irin kalar turaruka take amfani da su, sai ta nuna mata su wanda wasu ma irin nata ne. A ƙarshe dai ta yarda ƙamshinta baiwarta ce hakan, domin kuma duk inda ta shiga sai ƙamshinta ya doke na kowa, hatta kuwa da Mai Mungaye. Shi yasa idan sun keɓe kan kira da fure mai daɗin ƙamshi. Idanunta na kan Sadauki, ba ta ko jin kunyar ganin yanzu sun manyanta. Haka har lokacin izza da mulkin nan nata bai tafi ko ina ba. Ita ma tana isowa yaran suka miƙe suna cewa, "Barka da fitowa malaman mu kuma hajiyar mu ita ɗaya tilo a masarautar Mangaye." Jinjina kai ta cike da izza tana sakin miskilin murmushinta tare da yi wa Adiba jinjina a fakaice. Sai yarinyar ta murmusa ta motsa lips a hankali inda ta furta, "Godiya nake." Murmushi ta sake saki tana mai hasko kamannin Lima a dukkanin motsin yarinyar, sai dai a hali sun yi yanar riga. Shi yasa take son yarinyar sama da dukkan yaranta, hatta kuwa da Auta Aliyu. Ita ma yarinyar tana yi mata wani kalar ƙauna na daban wanda ‘yan uwanta ke kiranta da ruhin hajjiyarmu, domin sam ba sa nuna kishin ƙaunar da mahaifiyar nasu ke nuna mata, saboda sun san dalilin hakan, wato na zamowarta mai kama da abokiyar haihuwarta tamkar an tsaga kara. Wannan shine juyin lamari, domin ƙaunar da Lima bata nuna wa Ummul ba shine Allah ya azurta ta da samun mai kama da ita take nuna mata shi. Alamu ta yi masu da su zauna sannan ta iso gaban Nira ta yi ƙasa da murya ta ce, "Momin mu, haka muka yi da ke?" Ita ma cikin ƙasa da murya ta amsa da na yi me hajiyar mu. Haka suke kiran junansu wanda yaran suka riƙe sunar gam. Sai da Ummul ta waiga ta ga hankalin yaran baya kansu sannan ta ce, "Kwashe ƙamshin tsohon nan ke kaɗai mana." "Au, ni ɗin ne tsoho, Malama Ummu?"
Ya ambata yana tsare ta da idanu. Ta sake waiwayawa sannan ta kaɗa masa ido kafin ta furta kalma. Ni da ta riga ta da ciya, ya tsoho ne kai mana, tun daga farin gashi nan duk ya cika kanka da ƙasan ba, ga kuma zaratan samari da 'yan mata nan sun kewaye ka. Ai kam tana rufe baki Ummul ta amshe da faɗi, faɗi ki ƙara ‘yar uwa, Maimun gaye ya gama zama dattijo, tunda ba da jimawa zai ɗauki renon jikoki. Don haka a soma rage aikin matasan mazaje, don mu kam hutun halartar turaka za mu soma ba da jimawa ba, ko ‘yar uwa? Siririyar dariya Dr. Nira ta sanya tana kallon fuskar Sadauki da ya tsare gidan sama da ƙasa. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Yaya, yaya, yaya, easy dai, easy mana, wasa fa take maka, don ka san ko ni na ɗauki hutun ita ba za ta iya ba, domin kai da ita alif da lam ne. Jarumtar bawa juna kulawa a turaka, raba muku biyu mai rabawa yayi." Matse fatar gefen cikin ta yi, ta kulle baki tana jan yaji saboda zafin da ta ji. Ummul ta mata gwalo domin sarai ta ji abin da take sanar da shi. Tsuke fuska Nira ta sai Ummul ta matso kusa da ita, amma kafin ta furta kalma, Sadauki ya janyo hannunta ya zaunar gefensa. Ya kalle su ɗaya bayan ɗaya cike da walwala. Su ma haka fuskar su falfara'a domin sun san zancen Kairan ne zai fito daga bakinsa. Aikam ya ja fasali gami da gyaran murya. Hankalin yaran ya dawo kansu ya sake sakin murmushi mai sauti, sannan ya ce, "Ya Allah, alhamdulillah da ka cika min burina na duniya saura na lahira, wanda nake roƙon da ka bar ni da waɗannan nagartattun matan a matsayin matana a gidan Aljannatul Firdausi. Amin ya rabbi." Yaran suka amsa da ƙarfi yayin da iyayen suka amsa a hankali suna kallon idanun juna cike da tarin so da ƙauna mara algus. Zuwa can suka sauke numfashi tare da sakin murmushi. Yaran su ma murmushin suka yi cike da alfaharin samuwarsu a matsayin mahaifa. Alhamdulillahi. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. A nan na kawo ƙarshen wannan labari na Hatsabibin Tsibiri, wanda mafi yawan labaransa labari ne da ke afkuwa a cikin duniyar mafarki, musamman rayuwar jama'ar tsibiri. Ina roƙon Allah ya yafe min kurakuran da na yi ya kuma yafe mana dukkan tarin zunuban da muka aikata na fili da ɓoye. Ina roƙon ‘yan uwana mata masu zafin kishi ya sa darussan da ke ciki akan kishi ya amfane su. Allah ka bar mu da abokanan rayuwarmu cikin so da ƙauna mara algus. Allahumma amin. Sai in ce sai mun haɗu a labari na gaba mai suna Zuciyar Rima domin jin abin da ta ƙunshe a cikinsa. Ta har kullum Safiya Bintu Harun, Momin Nur and also Mrs. Jemon, mai channel ɗin Mrs. Jemon Home a kan YouTube. Yana ɗauke da labarai masu daɗi gami da ɗebe kewa. Ku garzaya can domin sauraron sa hankali kwance. Bisalam. To masu saurare, alhamdulillahi, ni ma da ƙarshe Mama Yabba nake muku fatan alkhairi kamar yadda.